Wannan kunuti gami da addu'o'in da aka yi ma wannan ƙasa sun zo ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kawo hari na ta'addanci a nan babban birnin Yamai, musamman ma inda suka nuhi filin jirgi na Diori Hamani. Kamar kowace Juma'a, babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Karance, ka gabatar da addu'o'i a cikin masallatayya daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Wannan karan an gudanar da wannan kunuti ne a nan babban masallacin Juma'a na Nord Feso da ke nan babban birnin Yamai. Malaman sun gudanar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
كان رزقنا في السماء فأنزل. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم آمنا في بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم علينا الأرض. كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك.
Kanal Bubakar Sumana Karance, babban magajin da'irar birnin Yamai, da ke tare da rakiyar mukarrabansa, musamman ma administrateur délégué na gundumomi guda biyar da nan babban birnin Yamai. A yayin waɗannan addu'o'i da aka shirya ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar, sun samu halartar mambobin gwamnatin CNSP da al'ummar musulmi. Magajin da'irar birnin Yamai ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su dukufa wajen gudanar da addu'o'i na gari tare da saka ido wajen shige da hice, musamman ma na al'umma ne da za a kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya. Bayan shi ne dai ɗaya daga cikin malaman da suka tsara wannan addu'o'i, musamman Ustaz Habibu, ya gudanar da jan hankali zuwa ga dukkanin al'umma tare da bayyana musu alfanun gudanar da addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da kafirran Makka suka matsa mai da tsangwama da azaba da azabtarwa da sa takunkumi a gare shi daga musulmi da kowa, yayin da Allah subhanahu wataala yi mai umarni da cewa ya hijira zuwa Madina, manzo Allah da ta zuwa Madina, umarni na Allah ya mai umarni ya ta zuwa Madina, sai da manzo Allah ya wayo ya dibi Makka ya ce wallahi wallahi, ko manzo Allah bai rantsuwa ba, kun san magana mai girma ce, ke ce mahi soyuwa, ke ce mahi soyuwa buƙatul ƙasa mai tsarki wata soyuwa a gare ni ke ce Makka. Ba dan da Ubangiji ya yi mini umarni da cewa in hijira ba, al'umma ta sun kore ni, da ba zan bare ki ba. Kenan wannan yana nuna cewa ashe hubbul watan, san ƙasa, tun daga manzo Allah yana cewa Makka ke ce mahi soyuwa a gare ni, ƙasar shi ce. Ashe mu wace ƙasa ta soyuwa gare mu? Ƙasar mu ce Niger. Ƴan uwa, bari in ba ku misali. In kana zaune gida kai baka san ƙasar ka wata abu ce, sai ka haita waje. Je ka je yawon ƙasashen duniya ka san cewa ƙasar ka wata abu ce gare ka. Shekaru je muka fito daga Makka, kun san Makka ita mahi tsarki, ita mahi a'ala, duk wurin musulmi in ya tashi guri ne Allah kai ka Makka. Amma ana ƙara sallah, ana kasabkwa da kowa gida yake so. Nijar ɗin gadai ita kake so ka zo ini guda sai ga Kaba, kai dawafi, kai safa da kai komi, kai ibada, amma sai ka ina baka san zaman Makka, ina kai nema Nijar. Saboda ƙasar ka ita ce Nijar, ita ce kwanciyar hankalinka, ita ce matabbacinka. Yadda ake koran mutum bana Makka, ɗan ƙasa wanda ba ɗan ƙasa ba, wanda ko kana da takarda da kwana 10 aka ce kar a ga baki ko yana saisuwa ko wani ko ja ko fari ko wane ne kana tallatar cin gari, dole sai a bari 'yan ƙasa su sai da kaya, su sai da abinci, su komi. An kana baki me yake 'yan ƙasa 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 cike. In kana son ka san darajar ƙasar ka, ta waje, je balaguro. Wannan shi ke nuna ma san ƙasar ka. Manzo Allah ya so ƙasarsa, ya so Makka, kuma ya yi mata addu'a. Annabi Ibrahim ya so Makka da Allah ya kai shi cikin wadi wannan gairi zizar, ya ce Allah na aje iyali na a wani kware wanda babu shibka, ba kowa. Allah ka sa mutanen duniya su taru su to su zauna nan. Allah ya sa da addu'a Annabi Ibrahim da neman aminci da yin Makka, shi yake Makka take ci aminci. Me zai hana mu neman mu ƙasar mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali? Wajibi ne akan duk ɗan ƙasa na halal. Ƴan uwa, in ka ɗebe bautar Allah maɗaukin sarki, ba abin da ke da daraja ga mutum kamar uwarsa da babansa. Amma wallahi ka rasa uwa, ka rasa uba yana da sauƙi da ka rasa ƙasarka. Ni ɗin nan da ke magana, ba uwata ba ubana, amma ina nan zama na lafiya cikin Nijar, kwanciyar hankali. Amma da yau a ce ba ƙasar Nijar, to wallahi ina cikin tashi hankali. Ko tambayi mutanen Libya, ko tambayi mutanen Chadi, ko tambayi mutanen Sudan da sun karasa ƙasar suka suna cikin yaƙe-yaƙe yadda suke irin tashi hankali, in ku ba ku sani ba. Don haka Allah ta'ala ya zama da ƙasar mu lafiya.
Ya ba ta zaman lafiya. Kuma shugabanninmu, Allah muna yi musu addu'a kullum, Allah ka taimake su, ka ƙarfafa su, Allah ka ba su tunani da fikira da dukkan wani mugu, wani ɗan ta'adda, wani maƙiyin ƙasa wanda bai san ƙasa, Allah ta'ala ya tona asirinsa, kuma Allah ya ba su sa'a a kansa. Sojojinmu da ke bakin fama da suke tsaron ƙasarmu ta Nijar, yanzu kun ji cikin huɗuba liman ya ce idanun da sun kai kuka suka kwana saboda abu guda biyu, Allah ba zai tozartar da su ba, Allah ba zai kaskantar da su ba. Shi ita ce ijiyar da ta hana mata kanta kwana tana bautar Allah, ko ta yi kuka zan bautar Allah, da ijiyar da ta hana mata kanta kwana tana ribat, ribat fi sabilillah, tsaro, tsaro na ƙasa. To waɗannan ɗiya namu da ƙannanmu da yannanmu da suke cikin ƙasa suna tsaro, ba ƙaramin aiki suke ba. Fatan mu Allah ya sa musu imani, kuma sa wannan aiki ba aikin wasa ba ne, aiki ne na Allah. In ka mai da shi na Allah, Allah zai mu sakamako da gidan aljanna. Allah sa haka. Wannan zakwal baki, kamar yadda na faɗa, shine muna cike da farin ciki da murna da jin daɗi. Da dama mun san aikin su ne, kuma haƙƙi ne akan su, wajibi ne akan su, amma da suka girmama da suka tuna da mu, suka kawo mana ziyara, mun ji daɗin haka, mun yi murna, mun yi farin ciki. Fatan mu da mu da su, abin da muka sama gaba, gurin mu na ganin ƙasar mu ta zamna lafiya, ta tashi lafiya, Allah ya sa cika mana gurin mu da mu da su gaba ki ɗaya. Gaskiya muna da farin ciki kuma masa maras iyaka, ba musamman abin za mu ce musu ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wataala shi ya sa abin da ya kasu, kuma shi san zukatan su. Allah ya yi musu sakamako da alkhairi da gidan aljanna ga wannan ziyarar sun kamar insha Allah.
Ba dai shakka a hali yanzu za a iya cewa burin magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, shine kowane ɗan ƙasa ya dukufa wajen guda da adoyi na gari domin ganin cewa Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu wajen bayar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan ƙasa, tare da yin tir da Allah wadda zuwa ga makiya na wannan ƙasa ta ta Nijar da a koda yaushe burinsu shine tayar da zaune tsaye.